Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 65. Waya ta ɗauka ta sa kuka ta ce, "Anti, ki ta wani ce ba lafiya kamar za ta mutu, kuma wai haihuwa ce, ki ta yanzu." Lokaci guda hankalin anti ya tashi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama EDD ta yanzu ne, ba sai wani watan ba." Iman tana kuka ta ce, "Anti, ki ta wani ma ban san komai ba, ki zo muna Lini Hospital." Tana gama faɗa haka ta katse wayar tana haɗe kai da abinci. Ta sanya kuka na san ta gaji lallashin ta, har ruwan sanyi ta bata ta gagara sha. Kuka kawai take don sai yanzu kalaman Nur ɗin ke da mata akan mutuwa za ta yi. Hisham ko da suka isa asibitin, emergency aka wuce da shi, su kansu ƙananu ma'aikatan suna mamakin fitarsa lafiya da kuma yadda aka kawo shi. Da kufa suka yi kansa, heart attack ne ya so samu. Allah ya takaita abin ya zo cikin ruwan sanyi. Allurori aka masa tare da ƙarin ruwa, kasantuwa allurar baccin da aka yi masa ya sa mai bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ma'aikatan kamar su yi mai don kula da shi, motsi kaɗan ya yi sai sun duba. Mai asibitin da kansa a hali irin wannan, ai dole hankalin su ya tashi. Sosai hankalin Ima ya tashi jin ba wani ci gaba da aka samu. Allah sa da wayarta a jikinta, duk abin da ake buƙata na kuɗi transfer kawai take. Ƙarfe 5 na yi sai ga kiran anti ta iso. Tana cikin asibitin. Nan ta fito inda za ta ganta, aiko Iman na fita suka yi dori da anta, hankalinta kallo ɗaya za ka yi mata ka san ya yi mummunan tashi. Iman na ganin ta ta ruga ta rungume ta ta fashe da kuka. "Karki mun haka Khadija, karki sa zuciyata ta buga, me ya faru? Kin ko san da hankali na tashi, ikon Allah ne kawai ya kawo ni garin nan lafiya. Ina Nur ɗin, me ya same ta? Ina Hisham ɗin?" Da a jere ta dinga jefo mata tambayoyin nan. Iman cikin kuka ta labarta anta abin da ya faru tas, har yadda ta samu Nur ɗin da zuwansa asibitin da kiran da ta dinga yi wa Hisham ɗin. Lokaci guda hankalinta duk a tashi. Muje na ganta suka nufi duk hankalinsa a tashi. Sai da dakta ana su shiga, a cewarsa suna ƙoƙarin har yanzu jinin nata ya sauka. Insha Allah zai sauka, su bi ta da addu'a. Duk irin tawakkali na anti ba san lokacin da hawaye masu ɗumi suka bi gefenta ba. Ta san illa hawan jinin mai naƙuda. Musamman Nur da ƙila naƙudar wani tashin hankali ne ya zo mata da shi tunda ba lokacin EDD ɗinta ba ne. Iman ko jikin anti ta faɗa tana ƙara ci gaba da kuka. Bata iya lallashin ta ba, ita ma zuciyarta tana jin fiye da abin da Iman ɗin ke ji game da yar'uwarta ta, sai dai tana da ta babu mai yi sai Allah. Rayuwar kowane bawa na hannun Allah. Ba su isa su bawa Nur lafiya ba. Sai dai a da wannan ƙarfin gwiwa ta samu ta miƙe. Iman na jikinta suka nufi masallacin asibitin. Anti ta alwala, Iman na gana haka ita ma ta alwala. Nan suka dinga sallah suna mata addu'a. Sun jima sai bayan da suka yi magarba kafin su fito su koma inda suke. Anti na kallon Iman ta ce, "Ƙara gwada kiransa." Nan ma bai ɗauka ba, hankalin anti ya tashi don kuɗin akawun ɗin Iman sai da suka kusa ƙarewa kafin a shiga na anti. Ita ma nata abin babu yawa kuma bata taho da ƙaramar wayar ta ba wanda akawun ɗinta yake ciki. Hakan ya sanya anti cewa, "Kira gidansu ki faɗa musu abin da ke faruwa." Iman ce tunanin gidan Sunu take nufi, aiko ba wanda ta kira sai Shirin. Cikin kuka ta shaida masa abin da ke faruwa. Ta yi mamakin irin ruɗewar da tun a waya tare da cewa gashi nan zuwa yanzu. Duk abin da ya kamata na kuɗi su yi mata, idan ya zo yanzu sai a yi masa list. An da jin shirin ya yi wa ta ƙara ruɗewa ta kalli Iman ta ce, "Wai baki kira 'yan gidan nasu ba ne?" Ta ce, "Na zata can gidansu Legas, anti." Ta ce, "Gidan su Hisham nake nufi." Ta gyara kai ta kira Maryam ta shaida musu halin da ake ciki tare da bata adres ɗin asibitin. Minti 20 sai ga Ammi tare da Aisha da Maryam da Umar duk a rikici. Nan suka haɗin goma duka suka shiga jimamin halin da take ciki. Yau ko bata san inda kanta yake ba, ta san dai rayuwarta ta zo ƙarshe. Dan abin da take ji ba na wasa ba ne, duk da taimakon nas ɗin. Ya sanya rayuwar kaɗan daga jininta da ya hau ga suna so ya sauko, su mata ECS. Na sauri don bebin cikinta suna wahaltuwa.
Don bebin cikin nata da ita kanta da su suna wahaltuwa. Kuma ba za a iya yi a halin da ake ciki ba. Ba kiran Isuma da Sami da Abu ba su yi wa Hisham ba, amma ba sa samu. Abu ya tura direba akan ya je ya gano gidansa, mai gadi ya ce da ba kowa a gidan. Abin ya ba su mamaki, amma tashin hankalin Nur ya fi musu wannan babban tashin hankalin. Su yanzu burin ta sauka lafiya, jinin ya sauka a yi mata CS ɗin. Abu ya biya kuɗin komai da ma abin da za a buƙata. Sai lokacin shirin ya zo tare da Ahmad har da anti Mami, hankalinsa a tashe, su ma sun samu already tashin jirgin su, shi yasa suka jima hakan. A lokacin anti ce ita sai ta ga yarta, su barta ta ganta. Aiko suka barta, sai dai a inda ta same ta sai da ta zuba mata da hawaye, ba ta cikin hayyacinta, wani irin nishi da numfashi kawai take mai nuni da na wanda ya kusa mutuwa. Idanuwanta ba ta ko iya ɗaga, sai juya kanta da take tana surutan da ba a iya jin su. Hannunta anti ta riƙe tana hawaye, ta jero mata addu'a. Ta sa aka kawo mata ruwa ta ringa tofa mata tana shafa mata. Ta samu aka tado mata ita ta bata ta sha, amma bata san wake kanta ba. Addu'a anti kawai take mata, ta daure har ta haƙura. Da Nur ɗin nas ɗin sun so anti ta fita, amma ta ce ba inda za ta. Ta riƙe ta gam tana hawaye tana mata addu'a. Sai da anti ta kai asuba banda addu'a ba abin da take mata. Lokacin an shiga sallah asuba ta ji Nur ɗin tare riƙe ta. Iya ƙarfinta tana wani irin nishi. Nas ɗin ne suka yi kanta, ba su nemi anti ta ba su waje ba, suka fara aikin su. Aiko cikin sa'a sai ga haihuwarta ta taho gadan-gadan. Sai dai jigatar da Nur ɗin ya sa ta gaza nishi yanda bebin zai fito, da taimakon Allah da taimakon natsin da ke wajen tare da anti da har lokacin bata ba a da ba ta haihu. Dukkanin sunan nauyi ajiyar zuciya suka sauƙi har da ita kafin ta koma kamar matacciya. Dan ko numfashi ba ka ji. An ji hankalinta na kan yadda ta kira nas ɗin su zo su duba. Kamar fa ta mutu. Nan suka kwantarwa da anti hankali ta hanyar cewa bata mutu ba, hutu ne. Sannan za su sa mata oxygen kafin su goge jikin bebin. Suka miƙa wa anti. Anti ta kalli baby girl ɗin duk da wahalar da take tattare da ita. Hakan bai hana anti ganowa kamar Hisham sak a fuskar bebin ba, ga ta jawur. Ta kalli na ta ce ai na ga ba ta dare ko kuma ban ga ta yi kuka ba. Ɗaya daga cikin nan da ce sorry Hajiya, mu gode wa Allah da muka samu ta haife ta. Yanzu mu yi addu'a samun lafiyar uwar, ita kuma yarinya Allah ya jikanta, sai a samu a yi a suturta ta da wuri. Anti ce ta gyaɗa kai tana gogewa ta ce Allah sarki baiwa Allah. Kin zo kuma kin koma, Allah ya sa mai ceton iyaye ce, ya ba su haƙurin rashin ki da suka yi. Ta faɗa hawaye na bin gefen fuskarta tana jin soyayyar jaririyan duk da ba ta da rai. Daktan da ke kula da Nur ɗin ce ya shigo. Nas ɗin suka yi masa bayanin haihuwar tata, a lokacin sun game mata ɗinki. Ya ba da umarnin su wuce da ita ɗakin hutu, zai zo ya duba ta. Ya sa mata oxygen don har lokacin ba ta numfashi. A wahale take. Nan suka bar wajen, ya mai da kallon sa ga da ke riƙe da bebin ta ne mata addu'a tana hawaye. Ya ce ta bashi bebin, ta miƙa masa, ya amshe ta tare da kara hancinta a kunnen sa, ya tattaɓa yana ƙara tattaɓa cikin. Cikin sauri ya buga ta da ƙarfi saman gadon da aka wuce da Nur ɗin. Jin shiru ba motsi ya sa ya ƙara buga ta da ƙarfin gaske, wanda hakan ya ruɗar da anti da ta buɗe baki za ta yi magana. Kafin ta yi magana ta ji yarinya ta tsala kuka. A matuƙar mamaki ta kalli ta ɗin da ya murmushi jin daɗi ta ce da ranta dama. Dakta ya murmushi ya ce da ranta Hajiya, ta sha ruwan naƙuda ne kuma ta jiga ta da yawa. Anti ta sauke ajiyar zuciya, lokaci guda farin ciki ya mamaye zuciyarta. Ta ce alhamdulillah Allah mun gode maka. Kafin ta miƙe za ta amshi yar girgiza mata kai ce zai je da ita su duba ta ita ma. Anti ta ƙara leƙa hannunsa ta kalli bebin da ke har lokacin tana kuka. Sai dai kaɗan kaɗan baya ma fitowa sosai. Allah ya raya mana ke bebin nan, kun sha wahala da ke da mamanki. Allah ya tashi kafaɗinku. Dokta ɗin ya ce ki kwantar da hankalin ki Hajiya, insha Allah duka za su samu lafiya. Yanzu ku je ku kawo kayan da za a shirya bebin da duk abin da za a buƙata.
Nan gaba tare da kayan maman nata. Ta jinjina kai tana musu godiya. Ga mamakin anti, ko da ta fito dukkanin suna waje sun yi jungun jungun. Abban Hisham da su Maryam da Aisha ne kawai babu, su ma da ƙyar Ammi ta sa suka koma gida. Wajen 1 dare Iman ko saboda kuka har ta suke. Suna ganin anti duka suka taso, musamman Iman ta ce, "Anti, karki ce mana ta mutu." Murmushi antin te suna ganin haka suka sauƙi ajiyar zuciya. Ta dafa Iman ta ce, "Kun yi baby, congratulations. Baby girl kuka samu, da asuba ta yi ta haihu. Mun yi zaton yarinyar ba ta da idan ko kuka ba ta ba. Sai daga baya dashin da ya shigo duba ta ya ga da ranta, amma an samu ta yi kuka yanzu haka. Ya wuce da ita, za su ƙara duba ta. Ina jin sai sun gama duba ta za ku ganta." Gabaki dai suka sauke ajiyar zuciya. Ami ta ce, "Alhamdulillahi. To ita Nur ɗin fa?" Anti ta ja numfashi ta ce, "Da sauƙi dai za mu ce." Jikinsu ne duk ya ƙara sanyi. Ahmad da ce, "Yanzu za mu iya ganin ta, anti?" "Gaskiya ba za su bari ba. Za dai su wuce da ita, don ko ni ba su bari na shiga ba, sun ce dai mu ba su lokaci." Shirin da hankalin duk ya ragu ya ce, "Mun yi magana da Daddy, yanzu haka na san yana hanya. Ina ga zuwa anjima idan ba wani ci gaba sai a wuce da ita waje. Sannan daddyn ya iso tunda ta haihu dai alhamdulillah." Anti ta ce, "Daddy an ƙara musu lokaci, ina ga tunda suna bakin ƙoƙarin su." Ya ce, "Bari na je na gani su banni na ganta." Ya gaba anti ta kalli Iman ta ce, "Dota, ku je ke da mami gidan nata. Ku haɗo mata kayan sawa da na jaririyar da dai abin da za a buƙata." "Mami, ai na san kin sani ko?" Suka jinjina kai suka tafi jiki a sanyi. Musamman Iman da hankalinta na kan yar uwarta. Mami ce ta ƙara danna nan bai Hisham, yanzu kuma a kashe. "Ni kan lafiya Hisham, bari na kira abban nasu." Ta kira Abba ta shaida musu haihuwar da halin da ake ciki na rashin samun Hisham har yanzu. Ya ce zai je ya duba asibitinsa. Su Maryam na samun labarin haihuwar suka da dama ko baccin kirki ba su yi ba. Suna murna haihuwar, sai dai jikinsu ya sanyi jin har yanzu Nur ba lafiya. Haka bebin ba su ganta ba. Nan dai suka zazzauna. Ko da suka isa gidan Iman, ta san dama inda suka sanya kayan haihuwa. Jiki babu ƙwari suka ɗauko abin da za a buƙata. Ɗakin Nur ta nufa ta ɗauko mata ita ma kayan sa kala biyu. Ɗauko mata a baya masu sauƙin sakawa tare da abubuwan buƙata. Har ta juya za ta fita ta ga wayar kan miro wanda ya tabbatar mata wayar Hisham ce. Ɗauka ce tana juya wayar har ta mutu. A ranta gabanta na faɗuwa, Allah ya sa dai lafiya. Anti Mami ce ta shigo ta ce, "Antinta ta kira ni yanzu ta ce mun yi wanka sannan sai mu taho." Ima har za ta yi gardama sai kuma ta amsa da to. Suka wanka suka sauya kaya, Anti Mami ta haɗa musu ruwan ti mai kauri, da ƙyar ta samu Iman ta sha kafin su zuba a filas ta farwa da su antin. Lokacin da suka koma, anti ta yi mamakin ƙoƙarin da suka yi. Da ƙyar suka samu ta sha ruwan Lipton ita da Ammi. Anti ta ba wa nasin kayan jinjira da na uwar tare da sauran abubuwan buƙata. Ta amsa ta koma ciki. Sai wajen 12 rana tukuna Dakta ɗin ya fito ya kalli sa'an ya ce su je su ganta, amma don Allah banda hayaniya. Sannan kawai a ɗauki yar a ganta daga kwancen. Sannan a shiga mutum uku uku. Duk suka sauke ajiyar zuciya. Iman ita ce a gaba gaba, tuntuɓe ta kusa yi dan sauri, tare da Shirin da Ammi suka fara shiga. Kwance suka same ta da drip a hannunta, an soya mata kaya zuwa kayan da suka kawo. Fuskar ta ta ɗan kumbura, bacci take amma numfashinta kaɗan yake fitowa. Sai ta ja da ƙarfi. Iman za ta kuka, na ta girgiza mata kai ta rufe bakinta tana yin na zuci. Shirin ya miƙa mata hankici ta amsa ta goge. Ami kanta ta sausaya mata, addu'a ce mata kafin ta kalli yadda ke kwance a gado mai kyau a gefen da tana cikin net. Ta leka ta kalle ta, bacci take hankalinta kwance. Ta sake ajiyar zuciya tana masa da yarinyar saka Hisham kamar an tsaga kara an karya. Shirin ma bayan ya ga uwarsa wajen yar ya koma. Ya ga kama tsantsar duk da jajircewa da ajiye mata ya so ɗaukar ta, tana da maganar dakta ya saka shi ɗaukar. Iman ko wajen yar bata yi ba, tana gefen Nur ta riko mata hannu tana hawaye. A hankali Ami ta ce, "Zo ki ga yar mana."
Iman, sai sannan ta juya kallon 'yar. Ta yi lokaci guda ta ji wani soyayya yarinya. Dan dai an ce ka ta ɗauka ne, amma da ita ma sai ta ɗauka. Domin har ta manta ta kai hannu, Ammi ta tuna mata. Amma duk da haka sai da ta ɗauki 'yar ta koma ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Ta ƙura wa 'yar ido, ko ƙiftawa ba ta yi. Ammi murmushi ce ta ce, haka yake da rigima dama Iman? Sai sannan suka ga murmushin Iman. Ta kisin ɗin 'yar ta ce, Allah ya raya mana ki, sweetie. Kafin ta kalli ta ce, Allah ya baki lafiya, sister. Suka amsa da amin. Shirin cikin zola ya ce, to aje musu ya, baki ji mai dakta ya ce ba? Hararsu ce ta ce, ba za a ajiye ba. Waro ido ya ce, ni ko? Ta murguɗa mashi baki. Ya mata nuni da za su haɗe. Nan sai ta ce su fita wasu su shigo. Yawan ce ta zamanta ta ce ba inda za ta. Nas ɗin ta magiya ta ce wallahi ba inda za ta, sai dai a zo a fitar da ita. Ganin ta dage ba za ta fita ba, dole sai ƙyale ta. Ga ta riƙe da yar gam kamar tata. To masu sauraro, an zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.